Yanzu haka dai Kai tsaye za mu je kan Kibla FM, muna nan duniya na jin mu.
Magana.
Wannan magana da kai cikin WhatsApp group na Kibla FM nan, ina son ka kare kanka. Ga munan duniya na jin mu, ba gudu ba ja baya, ba gudu ba ja baya. Duniya na jin mu.
Abinda Baka sani ba shi tsaya.
A'a, duniya ke jin mu Yanzu gawo na san muka yi haka haka kai ka fita ciki.
Tsaya ka ji. To, Abinda na faɗa, abinda na faɗa ina kai.
Na'am. Jama'a, salamu alaikum, kuna sauraron mu Kibla FM. Malam Misbah kenan. Mun fito cikin WhatsApp group na Kibla FM. Akwai wani maganan da ya yi, maganganun gaskiya sun girgiza al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun firgita da jama'a, kuma wannan maganganun zai kare kanshi, yana sai kan bakan shi ko zai janye. Muna so mu buga maganan nan ko ku ji, in kun ji she mu tambaye shi shin ya janye ko yana kan bakan shi, ya janye ko yana kan bakan shi. Gashi nan batun matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, Sayyida Aisha. A ro muna clipin namiji.
Kowace mata take da daraja, haka take da daraja a matsayinta na mace, amma auren ma'aiki ya fitar da ita daga wannan sahun kowace mace, ta zama matar ma'aiki, ta zama ummahatul mumin, tana cikin ummahatul mumini, iyayen muminai. Da haka babu abin da ya bata daraja illa auren ma'aiki. Wani ban tsoro, wani astaghfirullah, subhanallah, Mr. Fuad, a daina bani tsoro da shi. Ba abin da ya bata daraja illa auren ma'aiki. Ita ya mai da ita duk abin da ta zama. Nasabarta da ma'aiki ne, aurenta da ma'aiki ne yasa ta zama ummahatul muminina, aurenta da ma'aiki ne yasa ta zama ɗaya daga cikin mata masu tarihi a cikin musulmi. Ɗaya tana saboda tana daga cikin matan manzan Allah, aurenta da ma'aiki ne duk abin da za ta zama ta zama. Ba wai dama tana da wata daraja ba ne kafin auren ma'aiki. A kafin auren ma'aiki, yanda kowace mace take a Maka ko a Madina haka take. Darajar su ɗaya, matsayin su ɗaya, ba wadda tafi.
Subhanallah. Malam Misbah, batun matan manzo Allah sai da Aisha kake yi. Wannan magana kana sai kan bakanka ko ka janye?
Mr. Fuad, ina tsaye kan bakana.
To, ka ce zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam kafin ya aure sai da Aisha ba wani mace zamani da tafi daraja, ba wani da tafi daraja cikinsu. Yanzu za a an mun buga kowa ji, kowa ji.
Ba da wani
Zamanin nan kuma akwai su Ummu Jamil, matan Abu Lahab, akwai su Hind, akwai mu miyagun mata, kace dukkansu ba wanda tafi daraja. Shaida ta aure manzala tafi daraja. Wannan maganan ga hankali bai doka fawo, kare kanka, muna jinka.
To ai kaga sai ka jero ta cikin matan da suka fi kowanne ƙasƙanci.
Ah, matan duka kaka faɗo, matan duka kaka faɗi.
Misali, bari Bari in ga ai tunda ka yi magana, ka bari in yi magana.
Yi magana. Yi magana.
Ka bari in yi magana.
Ka sha zafi yau.
Yawwa.
Now.
Idan ka ɗauki ƙasƙantaccen mata irin su matan Abi Lahab, kaga wannan ƙasƙantacciya ce. Saboda me ya bata ƙasƙanci? Cutar da annabi. Duk wadda ta cutar da annabi to ta samu ƙasƙanci mafi daraja. Wadda kuma ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to ta samu ɗaukaka mafi daraja. Shi yasa na ce maka Sayyida Aisha radiyallahu anha bata samu daraja ba mafi ɗaukakan daraja sai da ta auri annabi sallallahu alaihi wasallam.
A kace Ga magana za mu sake bugawa. Kace ba ta da wani daraja kafin aure.
Tsaya in gama, tsaya in gama, tsaya in gama.
Na'am.
Kafin ta auri annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kowace mace take a Madina ko a Makka, irin yadda mata suke da daraja haka take da daraja.
Ba wanda tafi daraja ka faɗi.
Amma tana To ni ban san wadda tafi ba.
Kaka canza magana.
Eh, ban san wadda tafi ba, amma tana haka na faɗa, haka na faɗa.
Kai ka aka ka faɗi. Ya kake bari wannan wurin nan? To sai ka faɗi kamar ka faɗi wannan.
Haka na faɗa. Amma na ce maka mata na da daraja kamar yadda dukkan ɗan adam ke da daraja.
Kace
Allah kuma ya ce wa laqad karramna bani adama.
Ba muna ce mata ba su da daraja ba ne. Ka ce kafin sai da Aisha ta aure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba wani mace da ta fi da daraja, ba wani ba ta fi kowa daraja ba.
Mr. Fuad, Mr.
To yanzu
Fuad, ba jayayya za mu ba, tsaya Mr. Fuad, tsaya ka ji.
Zai maka tambaya na yi.
Mace nawa annabi ya aura?
Akwai waɗanda ya aura bai zauna da su ba. Ba su da daraja.
Ina kawo ka. Sai da Aisha kace ba wani mace da tafi daraja kafin manzo Allah ya aure ta. To yanzu ina so Ina so in tambaye ka.
To wace?
Kai ka ga mini cikin waɗanda kace ba tafi su darajar nan ba. Ba ni matayen manzo Allah kusan nawa ne kaman kafin ya bar duniya, nawa ne ya bar su? Wasu estimate wai 11 ko wasu estimate.
Ya aura.
Ya aura, to.
Wanda ya aura.
To wanda ya aure su nan duka, ina son ka gaya mini zamanin na matan da suka fi su daraja.
Mr. Fuad, duk duniya ba matar da ta kai wadda ta auri annabi daraja.
Ba kai guda gudan ka ce kaman sai da Aisha ba ta da wani daraja, ba wanda ta fi daraja.
To ya za kuma ka ko bayan annabi ya aure? To ai wannan kana maganar bayan annabi ya aure, to wace ce za ta kai ta daraja?
Kafin manzo Allah ya aure sai da Aisha, kafin manzo Allah ya aure sai da Aisha, wa ta fi sai da Aisha nan daraja da take nan wannan lokacin? She manzo Allah bai aure ta bai aure sai da Aisha, domin mu tabbatar kamar maganan kan nan gaskiya ne, ba ta fi kowa daraja ba.
Wadda ta fi Sayyida Aisha daraja kafin ma'aiki ya auri Sayyida Aisha, ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Khadija. Ita ma kuma
ai Sayyida Khadija ta tafi sam kafin a zo a yi Sayyida Aisha. Shi yasa nake ta maka muna batun lokacin da aka aure Sayyida Aisha, wannan lokacin muke kace ba tafi kowane mace zama wannan lokaci nan daraja ba, ba wanda tafi daraja kafin ta aure manzon Allah. Shi nake tambayan ka, to tun da su duka daidai ne, gwada muna wani mace wannan lokacin nan wanda darajanta na yana nan iko kamar irin na Sayyida Aisha, she manzon Allah bai aure ta ba, she ya aure Sayyida Aisha. Ga muna sunan mishi.
A'a. To, Mr. Fuad, na san matayen Madina ne ga Maka ne gaba ɗaya.
A ba ka san su ba, ba ka san su ba, kai ka ce wai ba tafi ba wanda tafi daraja, ba ka san su ba, kai ka faɗi wannan.
To na san su ne gaba ɗaya da zan ce ta.
To ba ka san su ba kai wannan magana.
Wance ta fi wance ko wance ta fi ta, wance ta fi ta, wance ta fi ta.
Ashe nan ka ba da maganan da yake baka da sani shi ka faɗi ka ce wai ba wani mace wani lokacin da sai da Aisha ta fi ta daraja kafin manzo Allah ya aure ta. She na ce maka ka ba mu sunan wani ɗaya zamanin nan wannan ka kira sunanta kaza, she ka nuna kamar ita da sai da Aisha lokacin nan darajar su ɗaya ne, amma manzo Allah shi ya auro sai da Aisha. Ba mu sunan me shi.
To, ai na ce maka ban san sunan kowa ba, ita ma abin da yasa na santa aurenta da ma'aiki.
La ilaha illallah.
Tsaya in gama, aurenta da ma'aiki yasa na santa. Da haka rabar annabi da ta yi yasa ta yi suna duniya ta santa.
Bari wannan maka kai dai na ce tun da ka ce wai zamanin ta nan ku jiyo akwai mataye da yawa, sannan akwai sai da Aisha. Kafin manzo Allah ya aure ta nan, shi ka ce wannan lokacin nan sai da Aisha ba ta darajanta bai fi na kowanne sauran matan ba, ba wanda ta fi ta sai da Aisha ta fi mai shin daraja. Shi na ce ka bani sunan mace ɗaya lokacin da manzan Allah zai aure sai da Aisha nan da mai shin daraja ita da sai da Aisha ɗaya ne ko dai ta fi sai da Aisha ɗaya, mutum ɗaya, domin mu tabbatar da maganarka.
Mr. Fuad, ni na ce ban sani ba, kai ba ni sunan dawa dawa tafi daraja.
Illallah, wai bai sani ba, amma jama'a bari mu kara buga muku maganan bakin Malam Misbah ku ji abin da ya faɗi. Amma yanzu da aka ce kawo hujja, wai bai sani ba, wai bai sani ba. Ku ji gashi nan.
Wannan ka ajje kayanka.
Audio shi kenan.
Ka ajje kayanka, ba za ka ban tsoro da wannan kalaman ba. Eh, ka yadda da ni auren ma'aiki shi ya bata daraja. Da haka kafin ta auri ma'aiki mace ce kamar kowace mace, tana da daraja irin ta kowace mace, ba wadda ta fi daraja.
Subhanallah. Kun ji ko? Malam Misbah, salamu alaikum. Kaya ka kare wannan maganan ganga. Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu. Mun kira shi, mun kira shi, shi ya doki. Domin yanzu In ka ce kafin manzon Allah ya aure Sayyida Aisha, sai ka ce Sayyida Aisha ba wani mace da ita tafi daraja wannan lokaci. Ba ka yi faɗi gaskiya ba, ba ka fada gaskiya ba. In dai gaskiya ne haka nan ne, sai ka ba mu sunan mace ɗaya wanda take nan wannan lokaci ta kai Sayyida Aisha daraja, amma she manzo Allah ya je aure Sayyida Aisha, bai aure mai shin ba, wanda ta kai ta. Domin manzo Allah bai auren mata sai wanda yake su ne the finest. Shi ne. To yanzu ga Malam Misbah ya kawo suna ɗaya, sai hau ya gudu, ya gudu. To nan Kibla FM kenan. Da nan muna cikin WhatsApp group na Kibla FM da ya yi wannan magana wurin, shi ta audio, ita audio. Akwai wasu 'yan waye guda biyu wurin nan, wasu 'yan wanci guda biyu, 'yan wan mu dan ce mu duka musulmai ne, amma she suka zo suna support maganan nan. She na ce musu kaman kagan wa'anga mutane biyu kenan suke support ka wuri, amma wannan maganan ya fito duniya, ka kare kanka, ka kawo amsa kaya ka yi. To gashi na yanzu ya gudu, ya gudu fa. Shi yasa nake cewa kaman in kana cikin WhatsApp group nan, in kana magana, Sheikh Fuad Umar na jinka, ya kamata ka yi takatsantsan, domin na kawo maka da irin wannan abin, sai ka amayo amsa fawo, sai ka amayo. Yanzu ka ce kaman sai da a wato Aisha lokacin ta nan akwai wanda yake ya fita daraja, amma manzo Allah bai aure mai shi ba. Sai ka zo ka ga mana ya sunan mai shi nan, ya sunan wannan mace nan. In ka kawo sai mu bincike. Balle ba ka yawo wannan ga ba wani duk duniya da zai kawo wannan amsan ga. Duk duniya ba wanda zai kawo wannan amsan ga. Za mu sake kira Malam Misbah kai tsaye don ku gan kamar muna ƙoƙarin mu kira shi. A kira mu shi. Gashi nan. Shi muka kira, yana ringing. Wayan shi na kunne, yana ringing. La ilaha illallah. Kuna ji ko? Malam Misbah muke kiran nan. Ya zo ya kare kan shi. Kun gan ko? Kun gan? Kun gan ko? Amma cikin WhatsApp group nan ya ta yi, ya ta ba da hujjoji, ya bi nan, ya bi nan. Na ce mishi ya shigo gonan Fuad Umar, amma kar ya zo Kibla FM gaya, kar ya shigo Kibla FM gaya, kar ya kira Kibla FM gaya. Gonan Fuad Umar ko kaya, ya sa takalmin ƙarfe, in ba ka ba kayan ya sauke shi. Bari mu buɗe phone lines da mu ji bakin al'umma, tun da shi ya gudu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Danwa, danwa, akwai wani noise bayan wani TV bayan ka kashe ko ka masa far from it. Ba mu so irin wannan noise, ya yi haƙuri. Mata tashi ka je wani gefe inda ba karan wani TV sam, shi ka yi maganan nan. Shi ne hakurin da muke baka, danwa. Ya sunanka, danwa?
Sunana Abdulrafiu daga Accra.
Accra, Ghana.
Ghana.
To, welcome to Kibla FM. Muna jinka.
No, thank you very much. Ina tama tambayan ku na ƙarshe game da shin akwai wata mace wanda yake tana da daraja
ya fi Sayyida Aisha lokaci kafin manzo Allah ya aure ta.
Aisha Lokacin ko ita da ita sun zama daidai kafin manzo Allah ya aure ta.
Iko.
To, ni ma ina da tambaya kan wannan.
A'a, ni za ka bani amsa tukuna ne yayi. A'a.
Eh, ina zuwa.
A ba ka zuwa ko ina sai ka bani amsa na.
Wanda yake ina zuwa, Mr. Fuad.
A'a, na ba inda za mu je, ba ni amsa na sai mu tafi. Ba ni sunan wani mace da ka santa kafin manzo Allah zai aure Sayyida Aisha da ita tafi Sayyida Aisha daraja ko take da irin darajar Sayyida Aisha. Sai mu auna.
Mr. Fuad, amsa na amsa ɗaya ne kamar yadda wannan malamin ya fada.
Ba ni.
Ita Sayyida Aisha nan ma bai santa ba fashe da aurenta da
Ban tambaye ta ya santa yaushe ya santa ba. Na ce shi ya ce kaman kafin manzo Allah ya aure matan shi Sayyida Aisha ba ta fi kowane mace daraja ba. Ba ka ji ba ni? Ba wani mace da ta fi daraja.
She darajanta kaman darajan sauran mata.
Nike A'a, ya ce ba ta fi kowane mace daraja. Za mu buga maka yanzu nan. Domin kai kuma kaka zo ka sa muna toka. Bari mu sa mishi dan wanga ya zo.
Ka daina wani astagfirullah.
Ku ji da kyau, ku ji da kyau.
Kana bani tsoro da wa'annan duk wannan.
Ba tsoro muke baka ba.
Ka ajje kayanka.
Gaskiya ne muke faɗi maka.
Kayanka, ba za ka ban tsoro da wannan kalaman.
La ilaha illallah.
Eh, ka yadda da ni auren ma'aiki shi ya bata daraja.
Ya kara mata daraja ba shakka.
Kafin ta auri ma'aiki mace ce kaman kowace mace. Tana da daraja irin ta kowace mace, ba wadda ta fi daraja.
Subhanallah. Dan wa kana ce ba ka ji ba? Ba ka ji ba?
Na ce na ji inda ya ce ba tafi kowace mace Ya ce wannan ya ce eh.
ba wanda tafi daraja. Wurin na magana yake dan wa akwai masu kira fawo ba mu zo akan mun ina neman amsa ne, ba shi ka kira ka yi ba, mu doko wani kira. Ba ni amsa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan wanda ya ce wai matan shi Sayyida Aisha ba wani mace da tafi daraja kafin manzo Allah ya aure ta. Sai na ce kai ka bani sunan mace ɗaya ka da manzo Allah zai aure Sayyida Aisha nan da matan nan ta fi Sayyida Aisha ko dai ita da Sayyida Aisha iko ne. Ba mu sunan wannan matan.
Mr. Fuad, shine nake so in ce.
Oh, dan wan baka da amsa, bari mu doko wani.
A ce ba annabi ko
Ah, dan wa bai da amsan nan. Ni na neman amsa ne o. In baka da amsan nan baka da shi. Shine maganan da ake yi o. Ba zo wani gata nan gata nan ba. Wannan dai maganan nan ni ma ina neman amsa domin mu karu. Ashe in dai ba irin wannan matan nan da za ka gwada kamar ita da Sayyida Aisha ɗaya ne. Ashe kaka zo ka ce kaman wai ba wani mace da Sayyida Aisha ta fi daraja lokacin nan. Wannan basic ne o. Common sense ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salam Fuad.
Ya sunan ka dan daga na kake kira?
Kana magana da Usman Jibrin Abba a Najeriya, a Borno Maiduguri.
To, Malam Osman, welcome to Kibla FM, yi magana. Bana amsa.
Wato na wannan bawan Allah da ya gudu. Ba dan Allah ya sa ka ji shi a group ba. Wato nan duk abin da ka sa in nan zai ce ƙarya ne, amma da yake ka riga da ka ji kuma ka yi rikodin, ka ga abin da ta bayyana wannan a duniya kenan, ya bayyana ɓoro-ɓoro, ya tona kansa asiri, maƙiyin Nana Aisha ne.
Kuma na ga mishi in duniya suka ji ba zai sai ya kare kanshi ba, kaga ya gudu.
Bai sai ya kare kanshi ba. Nana Aisha ko da bata auri manzon Allah ba, darajar mahaifinta ta fi ƙarfin a ce mata wai bata fi wasu mata ba. Wannan Kawai ƙiyayya ce zunzurutu.
Ka gani?
Ai nasaba na mahaifinka, darajar mahaifinka yana shafan ka. Ba za ka haɗa, ai akwai bayi ko ba bayi a Madina?
Akwai, akwai.
To yancaccen ɗa ai ya fi bawa ai. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ba yadda za a yi tun da shi ya ce ba tafi kowa ba. Ba tafi kowa ba, to ba wani wanda zai kawo misali a kanta. A Madina
Ko da ya a'a, ni na ce ni na bashi ma na ce je Madina da Makka duka ika mini ɗaya, ya kasa.
Naji.
Ya kasa.
Kullum su suna shirintar da kwakwalwan jahilai wanda ba su san abin da suke yi ba, su dai su muzanta.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Umar, wayannan mutane ba daidai ba ne, wayannan mutanen ginshiƙai ne addinin nan, kuma wallahi masoya annabi ne na ƙarshe. Ba kai saka yi soyayyen annabi yadda suka yi ba. Sun ba da dukiyansu, sun ba da lokacinsu, sun komai nasu sun bayar a ƙarƙashin annabi. Amma tsabar ƙiyayya ka buɗi baki ka ce wai na Aisha ba ta darajar komai.
La ilaha illallah.
In ma ba ta auri manzo Allah ba, wannan musulmin kirki zai furta wannan abu?
Ya yi kuskure, she na so ya janye ne, ka gane ko? Ya ce ya yi tuntuɓe harshe, ya yi kuskure ba, amma she sai kan magan shi, wai maganan kenan. Sha ya firgita da
A baka ja ba ka Kafin ma ya faɗa kan ba cewa baya tsoron kowa ba ko baya tsoron komai ba.
La ilaha illallah.
Wato nan zai iya, in ka saurari maganan ya faɗi haka, wato nan zai iya cin mutuncinta, ita ba komai ba ce. Wannan lokacin ya wuce. A lokacin baya mutane sun jahilci al'amarin, sun ɗauke su kamar cewa da gaske abin da suke faɗa. To yanzu ya zo ya bayyana a faranti, abin da suke magana ƙarya ne, shari ne, ƙiyayya ne, sun dage kuma sai sun ɓata.
Abin nan yana da ban tsoro.
Sai sun kuma misali akwai wani bawan Allah da ya yi magana, ai idan aka ce iyalanka ahalinka, a ce za a raba musu kuɗi, idan ka je fitowa da su a gida ba za ka fitar da matarka ba. Da suke neman cewa sai sun kore irin suna na Aisha, irin su Hafsa a cikin iyalan gidan manzo. Saboda ƙiyayya wadda ba ta da asali, ba ta da amfani kawai. Saboda dai wa'annan mutanen a ƙarƙashin su daular musulunci ya miƙe ya karya daular su na kafirci. Yanda suke bi ɗin kenan shine ai manufar ai.
Duba wannan amsa nake neman dan wani da Allah kana jin danwa, bari su zo su bani amsa, ina neman amsa na.
Alhamdulillah,
A bani amsa na. Na gode maka. Allah saka da alkhairi. A zo a bani amsa nau. Ina neman ɗaya, suna ɗaya nake nema. Suna ɗaya nake nema. Domin kun ji ya ce wai da bakin shi fada, wai sai da Aisha matan manzon Allah kafin ta aure manzon Allah ba wani mace da ta fi daraja. Ba wani mace da ta fi daraja. Kun ji? To yanzu tun da ba wanda ta fi daraja, akwai equal kenan. In ba ta fi wani ba, to akwai irinta wanda ita da mishin daidai ne. To kafin manzon Allah ya aure ta, ga sai da Aisha cikin Madina, daga Makka da Madinan duka wannan zamanin nan ba mu sunan mace ɗaya wanda za ka ga muka kaga wance ta fi sai da Aisha, amma shi manzon Allah ya aure sai da Aisha. Ba mu sunan wannan mace ɗaya ɗaya kawai, ban ce biyu ba, na ce biyu na baka aiki mai yawa. Suna ɗaya ɗaya kawai nike nema. Ashe ka kasa ka kawo suna ɗayan nan, to ka san kamar manzon Allah in ya zaɓe mace zai aure ta, ya san abin da yake yi. Haka kawai zaka ce kaman wai matar manzon Allah ba ta da wani darajar komai, ba wani mace kuma da ta kai daraja. Sai kai think about it, wannan nan maganan nan ba maganan kaskaci ne ba, maganan kaskaci ne. Sai da Aisha ba wannan ka ce wai ba wanda ta fi daraja kafin manzo Allah ya aure ta. Ai wannan ba adalci ba ne. Wannan magana na ba adalci ba ne. Na gaya ma Malam Misbah, na ce mishi wannan magana in mun zo kan Cable FM ba za ka kare kanka ba, ka gudu. Sai ma yana sai dindindin waya ya kare kanshi, gashi nan da aka zo ya kare. Za mu sake kiran shi. Muna kiran shi. Salamu alaikum. Ya doki waya. Salamu alaikum. Ya Allah, ya shiru. Mun kana ji mu sarai.
Wa alaikum salam, ina ansa maka.
To, yanzu Malam Misbah, na yi maka tambaya don girman Allah Azza wa Jal. Kamar yadda ka faɗi, ka ce sai da Aisha ba wani mace da tafi daraja kafin manzo Allah ya aure ta. Ba wani mace da tafi daraja, mun buga kowa ji. Ka ce kaman daraja da kaman kowane mace ne, ba wani mace da tafi daraja. Tun da ba wani mace da sai da Aisha kamar da ka faɗi tafi daraja, ba mu wani mace da manzo Allah ya doki shawara ya shawarce kanshi da Allah zai je ya aure sai da Aisha. Gwada muna wani mace da tafi sai da Aisha, ko in ba tafi ta ba, ita da ita iri ɗaya ne, daidai darajar su ɗaya, amma she manzo Allah ya getare wannan matan ya je aure sai da Aisha. Ba mu suna ɗaya, iya kuri.
To ai Mr. Fuad, kaga tambayoyin da kake mu kai ya kamata a yi wa ita.
A'a, kai da kai magana ni zaka ce ni ya zama wannan tambaya.
A ai ni na ce ni ban san wata wadda ta fi ta daraja ba.
Ba ka san wanda ta fi ta daraja ba, ka zo ka ce kaman ba ta fi kowa daraja ba.
In ban da kasantuwar ta matar Annabi, shi ya ba ta daraja 100%.
A'a, shi yasa na ce wannan magana da ka ce ba ta fi kowanne majanye.
Tsaya in gama.
Gama.
Shi yasa ba ka daina samun magana baki na.
La ilaha.
Ka bari in yi magana. Sai ka ce mun ai akwai wanci, akwai wanci, akwai wanci.
Ni zan faɗi maka wannan. Jama'a masu saurari, ku jiyo, shi ya ce ba wanda tafi daraja. Shi na ce to, inda ba tafi wani ba, bi ma'ana akwai wanda ya equal da ita kenan, ya ba mu sunan mutum ɗaya. Allah akbar.
To, ai ni na ce maka ban sani ba, kuma ina ji ai har wani ya kira yana cewa wai kiyayyen mu wai da matar Annabi ne yasa muke haka, saboda kin mu kasantuwarta matar Sayyidina Abubakar. Ah, to shi din Sayyidina Abubakar waye ba shi daraja?
A'a, mu ba kan Sayyidina Abubakar muke ba, kan Sayyida Aisha muke.
A to ai shi wancan din baka tsaida shi ba.
A'a, ni kan shi muke.
Baka ce mishi ba. Shi din baka tsaida shi ba lokacin da yake gaya.
Of course na san da shi, na ce ya bani amsa na. Kowa ji.
Eh, baka ce mishi ba, ba kan Sayyidina
Kowa ya ji na ce bani amsa na kan Sayyida Aisha. Daga Ghana na sauke shi, na sauke shi ma domin ya ki bani amsa na.
To daga Maiduguri fa ka sauke shi?
Daga Maiduguri batun sai da Aisha ke yi.
Na Maiduguri ne ya ce maka wai kiyayyen mu ne da sai da babanta, wai shi ya sa kaza, kana an samu shi. Yana mana
Ba ni amsa na, ba ni amsa na ba, ba za ka zo ka ce ba maka adalci ba kamar yadda wasu suna buga wannan games. Kai na kan nan ka ce sai da Aisha ba tafi kowane mace daraja ba kafin manzo Allah ya aure ta ba. Shi na ce to, in ka ce ba tafi ba, ba mu wanda ke da daidai da ita mutum ɗaya Makka ko Madina, she manzo Allah bai aure mai shi ba, she ji aure sai da Aisha. Ba mu suna ɗaya.
Na ce maka abin da ya ba sai da Aisha daraja a wurin Sayyidina Rasulullahi.
A kalman nan da ka yi nan da ka ce ba wani mace da ta fi daraja kafin manzo Allah ya aure ta, bi ma ne ta ba ko ba ne kamar sauran mata ne ka faɗi. She na ce to, tun da ba wanda sai da Aisha ta fi, ba mu sunan wani ɗaya da ke da daidai da sai da Aisha, she mu san kamar eh ba ta fi kowa ba lokacin nan, amma she manzo Allah zai aure ta. Ba mu suna ɗaya.
Na faɗa maka na ce ban sani ba, in ka sani sai a ce ka ce min to akwai wanci.
La ilaha illallah, Malam Misbah.
Na faɗa maka tun da tun a group na faɗa maka.
In ba ka sani ba, in ba ka sani ba, wannan maganan kan nan ka bar fadiwa, domin zamanin nan da yake babu, shi yasa ka kasa ka kawo sunan mutum ɗaya. Kaga inda akwai ne da ka ba da suna ɗaya. Jama'a, ku yi wannan tunani da kyau, ku process da kwakwalwanku. Da na ce ba ni suna ɗaya wanda ke da equal da sai da Aisha, amma she mai manzo Allah ya getare mai shi ya je aure sai da Aisha, shi ya ce bai sani ba. Babu kenan, babu. Ashe wannan magana da ka ce kamar ba tafi kowannan ba, magana nan zero ne, zero.
Wai ita din me yasa aka ambaci sunanta?
Na ce maganan ka nan zero, na maka kaca kaca, na bari nan ka kasa ka ba da suna ɗaya. Allah akbar.
Saboda tana matar Annabi ce aka ambaci sunanta.
Saboda ba wani da ke da equal da ita da manzo Allah ya tashi zai aure ta. Inda akwai ne da ka bani suna ɗaya. Ba ni mana.
A lokacin mace nawa Annabi ya aura?
Na ce ga manzo Allah ranan da ya tashi zai aure sai da Aisha, wannan ranan nan zo ka ga min sunan mace ɗaya da tafi sai da Aisha daraja da manzo Allah bai aure ta ba, amma tana nan ɗaya kawai.
Nawa ya aura lokacin da zai aure ta?
Ba ni suna ɗaya wanda yake gashi ka ce mata wani ka zanga ta fi sai da Aisha daraja, amma she manzo Allah ya getare ta bai aure ta ba, sai je aure sai da Aisha. Ba ni suna ɗaya.
Ai akwai wanda ya fara aure kafin ya aure sai da Aisha ko?
Oh my goodness. Na shi yasa da yake ina son kukkulle miki anya kar yayi ma dabara ta wata koro. Sai na ce mishi ranan da manzon Allah ya tashi zai aure sai da Aisha. Sai ka ce wannan lokacin sai da Aisha ba wani mace da tafi daraja. Sai na ce ka bani suna mace ɗaya wanda ke da equal wannan lokaci nan da sai da Aisha, amma she manzo Allah yake aurenta, she ya aure sai da Aisha. Mace ɗaya, suna ɗaya.
So, akwai wadda ya aura kafin ya auri sai da Aisha?
Nake tambayan ka again, ba man bare gudu, na kama shi kenan ya shata yau kan Kibla FM. Shi ya ce fa wai kafin manzon Allah ya aure Sayyida Aisha, ba wani mace da Sayyida Aisha ta fi wannan mace daraja. Yanzu sai na ce to, in dai ba ta fi wani ba, bi mana akwai wanda ya equal da ita. Ba mu sunan mai shi nan mutum ɗaya, mace ɗaya, Malam Misbah. Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu. Nan Kibla FM ba zuwa gaya. Nan Kibla FM ba shigowa gaya. Nan Kibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa sai ka sa takalmin ƙarfe. Gashi nan tambaya ɗaya, ɗaya kawai na yi mishi. Bai hau sama, bai sauka, bai gudu ya bi agu, bai gudu ya je dama. To ni da na ce maka kaman babu, shi ka ce kana son ka doubt na, da kai da kake gan kaman akwai, sha ka ce ka kawo sunan mutum ɗaya, shi ga ka freeze, ka kasa. Kun fa ya kun. Shirin nan in dakta ya zo, na sai ya yi bayanat. Ya yi bayanat. Gashi nan ya kasa tambaya ɗaya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga na ke kira, ya suna?
Suna na Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
Malam Osman, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Malam ba Musbahu ba, Usman ba Musbahu.
Ai Malam Osman, Malam Osman. Na'am.
Musbahu, Misbahu.
Oh, Malam Misbah, na'am.
Masha Allah, ya gari, aiki, al'amura?
Lafiya kalau, Malam Misbah. Dan wanka Malam Misbah Daga can Katsina, shi ya zo na sa shi gudu.
Masha Allah.
Ka zo ka kare shi ne?
Eh, ya gudu.
Ko dai ya?
Dole ne ya gudu.
A dole gudu.
Dole ne ya gudu. Ai ba shi da hujja, dole ya gudu.
Ya salam. Gaskiya ne.
Dole ya gudu. Wallahi mo Fuad, Malam Fuadu.
Na muna ji, Sheikh.
Gaskiya Aisha tana da daraja. Tana da daraja a dukkan maɗaukacin matan duniya. Illa Khadija kawai. Ko ba gaskiya ba?
Muna jin ka.
Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu a ɗakin Aisha. Ya mutu akan cinyar Aisha. An binne shi a ɗakin Aisha. Kana fahimta ta, Malam Fuadu Umar?
Da kyau, da kyau, Malam Misbah.
Wallahi waɗanda suke ƙin Aisha ba kowa ba suke ƙi, abin ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda duk lokacin da aka ce ba ka san abin da masoyinka yake so, gaskiya ba kai ba masoyi ba ne. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi a cikin matan shi wa kike so, ya ce Aisha. A cikin maza fa ya ce kuma babanta. Amma wallahi babu wanda ƴan Shi'a suke ki irin Aisha da babanta. To me yasa manzo Allah yana son su, ku kuna kin su? Me dalili?
Na'am.
Manzon Allah yana son abu, kai baka son abu. Shin kana son manzon Allah? Ko menene in dai manzon Allah ya ce yana so, ai an gama kawai mu. Wallahi ko wani ban Allah kana ji da aka ce manzon Allah yana son kabewa. To shi babu abin da yake ƙauna ya kaman ya ci kabewa, saboda manzon Allah yana son kabewa. Sai baya sha'awar kabewa, amma dan an ce manzon Allah yana son kabewa, saboda haka ya daura ƙaunar shi da kabewa, yake cin kabewa saboda manzon Allah yana son kabewa.
Gaskiya ne.
Kake kin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
In manzo Allah ya ce maka, in ya ce maka matan ga yana son ta, to tafi duka daraja ne.
To Ta fi kowace mata.
Dukan su. Ka gani? Ka ce wai ya ce shi ya zaɓe, ya ce wannan yake so, sai kai kama kana gan kaman lokaci na ba wanda tafi, akwai wani irin ire-irenta, nuna mana sunan ɗaya.
Babu, babu.
Ka gani?
Dole ya gudu.
Bai ya gudu.
Wallahi dole ya gudu. Dole ya gudu.
Kaya ya sauke shi. Kaya ya sauke shi.
Ina.
Ashe
Wallahi in dai kace kana son manzo Allah, dole kana ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tafi Madina daga nan da shi da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar in ya shiga gaban manzon Allah, ya zo bayan manzon Allah, ya zo hagu din manzon Allah, ya zo damar manzon Allah, dan kar wani abu ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ka ga irin ƙaunar da take tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in manzon Allah zai dawo duniya ka ce mishi ba ka son Sayyidina Abubakar, manzon Allah zai ce baya son ka.
Gaskiya ne.
Eh mana.
Ko yanzu Malam Fuad Umar.
Na'am.
Dan Allah, ko mutum da kaga yana nuna ma'aifinka ƙauna kawai, yana nuna ma'aifinka ƙauna.
Wallahi kana so me shi.
Ta zahiri, dan Allah mutumin nan ba za ka ji ka ce kana son shi ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji yanzu ga ga wani tsakani da Allah, in kaya ka yi ka faɗi mini kaya, in magana ya fi karfinka ka faɗi gaskiya.
Allah da Na.
Yau ni da kai mata suka haife mu, muna da uwaye, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Malam Misbah daga Makka, za ka yi ka kalle kaya kana magana da abokinka ko wani amininka, ka buɗe baki ka ce mishi kaman kafin babanka ya wurin manka ba ta da wani daraja, ba wani mace ma da tafi daraja, za ka fara?
Na. Lala, ba na faɗa ba.
To matan manzala za ka Matan manzala za ka faɗi ma wannan inda manka ba ka faɗi mata.
Allah ba zan faɗa ba.
Ka gane magana?
Gaskiya ne, gaskiya ne Malam Fuad Umar. Wallahi gaskiya na ce maka, kiyayyar da suke wa Aisha ko suke wa babanta sai ta kai ga manzon Allah. Wallahi dole sai ta kai ga manzon Allah.
Na ko an baka Ko mutum ka bugu mutumin kirki baka ka faɗi mamman ka wannan ko ka bugu.
Saboda babu yadda za a yi. Bayya yiwa, bayya yiwa.
Ka gani?
Bayya yiwa.
Amma sai ka zo ka ce ma matan manzon Allah wannan, subhanallah. Subhanallah. Ba daidai bane.
Gaskiya.
Ba daidai bane.
Gaskiya ba daidai bane.
Akwai wani maganan da yake, akwai maganan da ake irin garama kai da kuma aya ba da ra'ayi. Wannan ga wurin nan gidan manzo Allah ne, matan shi ne kan gado ɗaya suke kwance.
Gaskiya.
It's a different zone ne. Zone ne daban.
Gaskiya ne.
Daban daban daban. Inda ka zo ka kawo wai wani matan Bola Tinubu, Allah mun buga. Mun buga.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan da mun tattaba. Amma ga batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wasa ya zo kenan.
In ana magana manzo Allah ai sai ai shiru.
Sha shiru. Sha shiru.
Wallahi suna wasa da hankalin mabiyansu, suna cutar da su kuma suna zalunta su ranar gobe kiyama, kuma gaskiya tsakanin da Allah za su barranta. Za su yi baran-baran da mabiyansu, su su ce sun zalunce su, su kuma su ce ba su zalunce su ba.
Ya gudu ma.
Allah, Malam Fuadu.
Takwaranka, takwaranka.
Ka nuna wa mabiyin ƙauna ta manzo Allah.
Takwaranka ya gudu, ya gudu. Takwaranka ya gudu.
Ya gudu, ba ya tsaya ba, ya gudu.
Eh, kuma in ka koma Najeriya ka kai shi kotu, sunan shi an canja. Kai shi kotu. Mun gode, mun gode kira. Malamin zuwa mun gode. Masha Allah. Wato wannan kuma sunan shi Malam Misbah, amma shi na Makka. Ya ce Malam Misbah da ke Katsina Najeriya da ya kira yau wani magana kamar yana so ya kawo musu kunya ne. Shi ta na ce ya je Najeriya ya kai shi kotu, sunan nas a canja. Inda bai bari iri wannan fahimtar nan ba. Domin matan manzan Allah daban ne. Daban ne kawai. Daban ne. Yanzu kai ko matanka, in mutum ka tashi yau za ka yi aure, ka ga wani mace kana son ta, ka yi guntu ka zo ka gama wani kaman kai wanda za ka je ka aure ta ne ba ta da wani daraja. In ba ta da wani daraja, me kai ka aurenta? Ba ka faɗi waƙa nan. Sai dai ka zo ka kakkara karya domin ka daga matan. Karya kala kala shi ka yi. Kaji. Wato abin da ya kamata mu gane, matan manzan Allah duka suna da daraja. Sa'annan kuma lokacin da ya tashi zai aure su, wanda zai aure nan, to wannan lokacin nan ita ne tafi sauran matan lokacin nan duka. Common sense, use common sense ka. Domin in ka ja da wannan magana nan ga shi ce ka zo ka gaya mini mutum ɗaya da manzo Allah ya tashi zai aure wance, zo ka gaya mana wannan lokacin nan wanda tafi wannan da manzo Allah ce yana son ya aure ta nan. Zo ka gaya mana sunan mai shi wannan moment nan wanda ya zaban tafi kowa. Use the common sense. Wanda ya zaban nan tafi kowa. In ya tashi kuma another day ko another time, in ya ce zai aure wance, to wannan lokacin nan ita kuma tafi sauran matan lokacin duka. Duk wanda ya ce ya point ya ce zai aure ki, to ki ne the best wannan lokacin. Ba wanda zai zo ce mana kaman wannan lokacin nan akwai ire-iren ki, a'a, ko ba ki fi kowa daraja ba.
No, wannan very moment nan an sannan kenan da manzan Allah ya ce yana sai aure Sayyida Aisha. To use the common sense. She wani ya ga maka kaman wato ita tafi matan nan duka, shi yasa manzan Allah ya zaɓe ta. Common sense, ka san kamar ita ne tafi su. In wani lokaci kuma, kamar lokacin da ya ce zai aure Sayyida Khadija, ba wani mace da za ka zo ka kira sunanta da tafi Sayyida Khadija. Ba kai sa ba, zo ka kira sunan mai shi, domin ita ne tafi duka. Suka zauna kuma ta koma Darin Salam, zai sake aure. Duka matan da ya aure su nan duka, da ya ce wani zan aure ki yau, to in dai akwai wasu mata da daga bayan suka zamo matan manzan Allah, to wanin da ya nuna tan nan wannan lokaci nan tafi sauran nan duka, tafi su duka. Common sense ne, common sense. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ai magana, ai magana, ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad.
Dan wa, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Muhammad Saba Inuwa daga Bauchi.
To, zo mu sassake mu yi wasan wuta, ina jinka.
Gaskiya alhamdulillahi, muna jin daɗin wannan program da yana faruwa.
Alhamdulillah.
Kuma muna ƙara godiya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiga cikin lamarin Malam Fuad.
Amin, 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 na gode.
Ma babban alfaharin da muke yi, wannan Kibla TV.
Kibla FM, na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi mata albarka ita ma.
Amin ya rab.
Kuma muna roƙon Allah ya sa ko da Allah ya baka ɗaukaka, ya zamto wannan tasha da muke da shi, Ubangiji Allah ya yarda da tsayar da ita, ba don kuma ba don yan baya su ci gaba da amfani.
Amin ya rab. Amin.
Ina so in ba da wani gudunmawa ko kuma in ce in yi tambaya.
Hey, wa za ka ma tambaya?
Eh?
Wa za ka ma tambaya ni?
Gaskiya ni ina yi kalubalanta ne.
Ok, yanzu ka zo.
Yauwa. Waɗanda suke magana akan program da dakta yake yi.
Kibla FM, Kibla FM.
Musamman akan wancan magana da ake yi na maganan iyayen manzan Allah. Tambayan da nake yi a gare su su shine. Sukan yi magana akan cewa ba iyayen manzan Allah ake magana ba. Baffansa.
Wani ya blocking shi, ya knocking shi down. Kuma dan wannan ka kira, don Allah, magana da ake yau nan daban ne a sa kai. Amsa na nake nema, a zo a bani amsa na. Ni ba wai muna ina so nuna wani abu kaman ni nan, amma ba wani duniyan ga da ya sai bani wannan amsa. Ni na faɗi. In akwai mai shi ne kira. Ban ce ka zo mu yi wani magana daban ba kan wannan maganganun ga. Zan lissafa maka matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya. Ni kuma in ajiye maka tambaya, in kawo maka Sayyida Khadija. Lokacin da manzan Allah ya tashi aurenta, ta fi kowane mace zamanin ta nan, ba mace ɗaya da ta kai Sayyida Khadija daraja, ba ɗaya. She ka kuma ka zo ka ce mini akwai wanda ta kai ta ko ta fita. In ka kasa wannan, shan zo maka da matan manzan Allah na biyu. In ce da manzan Allah ya tashi auren wannan matan shi na biyun, duk matan zamanin nan duka ba wani mace da ta kai wannan matan nan daraja. Matan shi na biyu kenan. In sa kan bakana, in tambaye ka eh ko a'a. In ka ce akwai, ba ni sunan wannan matan nan. Ka ba ni sunan dole. In zo kan matan manzala na uku, har mu zo na ƙarshe, in gwada maka duk lokacin da ya nuna wace, ce zan aure wance, ta wannan lokacin nan zamanin na duka da matan da ke wurin duka, mai shin ta fi su. Mai shin ta fi su. In ka ce ba haka ba ne, zo ka ba mu sunan mace ɗaya da na manzo Allah ya tashi auren zai aure mai shin wani mace ɗaya da ta fi wannan matan.
Sa Malam Misbah ya gudu, ya gudu ne. Amma in an gama ya koma cikin WhatsApp group na Kibla FM, ya je na ta girgiza fuka-fukin shi, yana ta tutuma. Ya koma wurin nan ya je yana ta tutuma, yana ta ya je yi wannan abin. Amma nan gonar Fuad Umar inda yake, na ce mishi ba zai iya amsa wannan tambaya ba. Ga wani kan line zai bani amsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Fuad, barka da dare.
Barka ka dai dan wannan, neman amsa ne, amsa nike nema, ba na amsa na.
Eh, sunana Comrade Asafi, ina kiran ku da Sokoton Shehu, Najeriya.
To dan wa, fata alheri.
Alhamdulillah, abu na farko, Malam Fuad, muna jinjina maka da yadda kake ƙoƙarin faɗakarwa da kuma nuna asalin addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko da kau ba su so da makiya da yan hasada ba sa so. Kuma kana amfani on a right format da kuma hanyoyin da abubuwan saƙon yake kaiwa. Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Allah ya saka mahaifanka da suka yi sanadin zuwanka duniya da mafificin alkhairi. So ni akan wannan shi wancan da ya wuce, Misbahu yake kowaye. So abinda zan dan magana a kai, dama Malam Fuad, a addinin Shi'a mun ba ma ce wani sect a musulunci ba, sai dai mu kira shi da karan kanshi.
Malam Misbah nan Shi'a ne, kana da wanga Shi'a ne go?
Eh.
Shi'a ne?
Eh, so kana ji, so, dama gaskiya ba an gina addinin Shi'a ba ne akan dalili na dalili na hujja. Wannan gayan da kake faɗi duka, tun daga farkon rayuwar Shi'a har ƙarshen ta gaya ake yin ta, ita asalin addinin gaya, babu dalili. Sannan maganin da kake, inda zaka fahimta, ai akwai ka'idar da albayyinatu liman da'i. Tunda shi yayi da awa cewa akwai, to shi a ka'ida shi ya dace ya kawo ta, ba kai ba. Kai in inkari kai, tunda kai Wal yamin liman ankara, wanda ya inkari da kai.
Ni na ce babu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Muna ji. Don wani magana. Oh no. Ya samu matsalar network. Bari mu. Eh, duk duniya fawo ba wanda zai amsa tambayan nan. Duk duniya. In ka isa ka amsa, in ka isa ka amsa wannan tambaya ka zo, Malam Misbah ba zai amsa tambaya nan gaba. Shi yasa ya gudu. Wane mutum? Cable FM ba a zuwa gaya. Cable FM ba a shigowa gaya. Cable FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa shi an sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe. In ba ka kaya ya sauke ka. In ba ka sa takalmin ƙarfe ba ya gudu. Amma cikin WhatsApp group na Cable FM, Malam Misbah ya koma wurin nan ya je na ta tutuma da fuka-fuki. Amma da na ce ya zo ya kare maganan, kun ga ya muryar shi fara shake shake, yana shake shake shake. Ina neman mutum da ya wanda ya isa zo amsa. Ba amsa. To ashe daga yau in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka use common sense, kwakwalwanka kawai, Ka samu amsa. Lokacin da manzan Allah ya nuna wani ya ce zai aure ta, wannan lokacin nan ba she wani ya ga maka kaman ta fi sauran matan duka ba. Yi amfani da kwakwalwanka kawai ka gane. In ya gama auren wannan mace, she ana nan kuma ya zo tashi kuma ya ce wance yana son ya aure ta. To ita kuma wannan nan, wannan lokacin da ba wani macin da ta kai ta. Ana nan kuma ya ce wance zai aure ta, wannan lokacin nan ba wani kuma mace da ta kai wannan mace. In ka ce duk lokacin da ya haka nan duka akwai wani mace da ya fi wanda shi manzan Allah ya zaban, kawo sunan mai shin nan ɗaya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad Ayatullah daga Kano.
Eh, Muhammad Ayatullah, na Ayatullah ka. In ba ka saya da kyau ba.
Kwarai kuwa.
In ba ka saya da kyau ba. Wannan
Ibla FM ba a shigowa gaya.
Ba shigowa gaya, ina neman ka bani amsa. Ka yarda ko?
Gonan Mustapha Ad ba na yadda gonan Mustapha Ad ba a shigowa sai da iri.
Shi aka nan ne. To yanzu tun da ka yarda zaka bani amsa dan wa mala Ayatullah, in ka shigo ba ka sa takalmin ƙarfe ba, me ke samun ka?
Eh, na shigo da iri ai zan shuka, abin da na shuka shi zan girba.
To shikenan, alhamdulillah. Za mu yi tambayoyin da na ce ba wani maluki da zai bani wannan amsa. Ba wani mutum da zai bani wannan amsa. Ku ji da kyau kafin in soma da Ayatullah in jijjiga shi, ku ji ni kan Cable FM. Tambayoyin da za mu shi nan ba wani halitta da zai yi sai kira Cable FM ya bani amsa. Shi wayaya. To na farko mala Ayatullah. Na farko, matan manzo Allah na farko Saida Khadija. Wato da ya tashi auren Saida Khadija, ni Fuad Umar na ce wannan lokacin nan ba wani mace, wannan lokacin ba wani mace duk duniya da ta kai Saida Khadija daraja. Ka yarda da wannan ko ba ka yarda ba?
Na yadda sosai, na yadda.
Bayan ta ya aure Sauda, da ya tashi auren Sauda wannan lokacin nan duk duniya ba wani mace da ta kai Saida wato Sauda daraja da manzo Allah ya aure ta. Ka yarda ko baka yarda ba?
Wannan haka yake, ba musu.
To akwai Saida Aisha da mataye manzo Allah duka, ka yarda kaman duka haka nan ne?
Ai ummuna Aisha radiyallahu anha ma za mu ce mata.
Dukkan su ka yarda kaman da ya aure su? Ka yarda kaman da ya aure su ba wanda ya fi su? Ka yarda?
Na yadda.
To na gama da kake na yi.
Ni sunni ne dama.
A she ta kai yanzu. A ba batun ko kai sunni ba ne ko kai wannan ne. Tambaya ne na musulmai duka nike yi ma. Ba batun sunni ko shiyi ko kaza ba, batun.
Ai barka jin faɗa maka, ni ɗalibin Dr. Idris ne ciki da baya.
A inda haka nan A shi dai inda haka nan ne gaskiya kai wannan tambayan ga duka amsan kan nan shine sun fi sauran matan daraja.
shigo da iri na.
Shine.
Gaskiya ne, shine dama. Eh to Allah saka da alkhairi Mustafa, kana ƙoƙari, Allah ya sa Allah ya baka albarka.
Ni da ka zo da sunanka Ayatullah na mai zaka zo mu ka zo ka kawo wani wuta ne.
Eh ina ai wannan sunni ne ai na ba saje ne. Ina kuma babban malamin mu batan alkhairi Dr. Idris, Allah ya saka masa da alkhairi, kai ma kuma Allah ya maka albarka. A bisa wannan gudunmuwa da kake bayarwa, Allah ya ƙara tabbatar da diga kanka akan gaskiya.
Amin amin, mun gode maka.
Bayyana ta a ko ina ne, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, mun gode maka, thank you so much. Amin. To shi dan wanga ya sira domin amsoshin da ya kamata bani bai yawa. Amsoshin bai da su. Isa ya yana da wai duka gaskiya ne. Wai duka gaskiya ne kuma yana da answer ne kuma correct answer kenan. Amsa na daidai daidai kenan. Wanda ka gan ya ja da wannan magana, sai ka ce baka sunan mace ɗaya shi a auna. Ya yi guntu bai baka. Ashe mata yi manzo Allah nan duka matsayinsu kenan. In mun faɗi maka kan matsayinsu kenan, kaka ja. In ka ja kuma ka zo ka kawo amsa 'yan sandan.
Aka ce mun buɗe phone lines. Sauran minti 10 o, sauran minti 10. Karin mun kare zo su ce wai an yi musu wani tambaya, ba su ji tambayan ba, shi da bayan gama sai suka ji. Wai bayan gama sai suka ji tambayan nan. Wannan tambayar duk duniya kowa ji. Ina neman answers na yanzu nan. Kuma kamar yadda na fada, duk duniya da mutane da aljannai ba wanda ya isa ibada wannan answer ga. Duk inda kake duniya duka, wannan tambayoyin da na yin ga, doki wannan tambayoyin ka bi kowane ne da ka san shi, ka ce kana neman ansan nan, ba zai yi baka ba. Ba zai yi baka ba. Ashe inda baka ka bani, da ka kira cikin sunan matayen manzo Allah nan duka, ya kamata ka san su wane ne. Domin na ce ka bani irin su ɗaya, ka kasa. Ɗaya ɗaya. Na ga daman ce 10, amma na ji maka ciwo, ka ji wuya. Sai na ce ɗaya. Manzo Allah fa, duk abin da ya zabe ya ce wannan yake so, to wannan nan ya fi kowanne da ka idon ka sani da wanda baka sani ba. Wannan ne ya fi da ya ce hey, wance yake so zai aure ta, to wannan lokacin nan ta fi sauran matan duka duka. Shi yasa ta qualify for wannan position nan. Haka kawai auren manzo Allah ba abin wasa ba ne fa. Dukkan matan manzo Allah nan sun fi sauran mata duka. Lissafin nan simple, bai da wani wuya. In ka fara kan Saida Khadija, ranar da manzo Allah ya tashi ya ce zai aure Saida Khadija nan, ba wani mace duniya duka da ta kai ta daraja. Da ya zo ce yana so ya aure wato Sauda da sauransu. Duk lokacin da ya zabi da ya to shin ta fi kowa, har yar ya zo kasa. Duk lokacin nan ni an sana nake nema, ba na son wanda zai zo ya yi wani magana ta agu-agu da ni. Ni ta dama-dama nake so, ban so agu-agu, ban so agu-agu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A wannan ya kira fargaba, fargaba ya kama shi. Salamu alaikum. A yi magana, ba lokaci, ba lokaci, a yi magana. Salamu alaikum. Eh, ɗan wanga tsoro ke ga. Mu muna jin ka sarai. Salamu alaikum. To, ya gyara network. Kila shine kira na ƙarshe. Kila shine na ƙarshe kiran. Shine final call da za mu doka. Ni ba ruwanmu, kai dai ka ce kai gwarzo malami ne, kai ka haddace Kur'ani, ka haddace hadisai duka, kai ka sha ka ci Kur'ani da hadisan, wannan tambayoyi nan gaba ka amsa. Ni na jefa wannan ƙalubale. In akwai wanda zai, oh, wani ya zo drop yanzu nan. In akwai wanda zai ba da wannan amsa, mai shi ya zo. Ani na jefa wannan challenge. Yanzu ina neman wanda zai yi sa. Shi yasa in ka zauna wani wuri za ka yi kana gan kai ka haddace Alkur'ani, ka haddace hadisai, ka sha ka canye littafin takardun duka yana jikinka. Wannan tambaya nan gaba ka amsa. Salamu alaikum.
Alaikum salam Mustapha.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, Usman Jibrin Abba, Najeriya, Borno State ne sake dawo.
To, minti da ya yi magana.
Yau wato wani abu ne nake so ka ƙara musu akan tambayan ba, duk wanda ya shigo a ɓangaren maganar na Aisha ka tambaye sa ya yadda tana cikin uwar mumine ne ko ba ta cikin uwar mumine. Kawai mu ji me za su ce akan wannan kalmar.
Very good. Wannan kuma mai kyau ne, mun gode maka. Ga bonus call. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Eh, Takobi ne.
Takobin Shehu.
Na'am.
Allah yawan kai wasa takobin shi na ƙwace shanunka, na kata kata da kai. Dan ƙwace shanunka. To takobi, ina nema answers nake nema, don Allah ka taimaka.
Na'am.
Ka bani answers nan. Iya kuri.
To.
Wato Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah samu mun sani.
Amin. Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi auren Sayyida Khadija, duk duniya ba wani mace da ta kai ta daraja. Ka yarda haka ne?
Wannan haka ne.
Da manzan Allah ya tashi zai aure Sayyida Sauda, duk duniya ba wani mace da ta kai ta daraja. Ka yarda?
Da Fatima ciki ko?
A wanda yake aure matan da zai aure ba diyan shi ba.
Ba wani, ba wani, ba wani.
Da ya tashi zai aure Sayyida Aisha, ka yarda duk duniya ba wanda yake ta daraja?
Wannan bisa fuwar ka ba ta baki ka wannan babu.
To ka gani shine Malam Misbah ya zo yana ta dabara. Na ce mishi kamar wani magana na nan.
Wannan duk abin da kaga annabi ya zabi duka to Allah ya zabi.
Thank you. Allah saka da alheri. Thank you so much. Wato takobi.
Duk abin da kaga annabi ya zabi, Allah shi ya zabi ya bashi.
Ai wannan babu.
ba wani mutum da ta kai ta wannan lokaci Ba shi babu.
Kai wannan ma tunani ma kana ga kamar manzo Allah ya zabi abu, shi kana ga ko wanda ya fi wannan nan, wallahi kuskure ne.
Ba shi wannan babu.
Kuskure ne.
Wannan ba ai shi Allah ya zabi mai. Duk mata duka Allah ya kai shi zabi mai.
Thank you. Thank you so much. Shi da maganar da nake yi nan, na ce duk duniyar mutane da aljannai ba wanda ya sai zo ja da wannan ibani amsa ja da shi. Babu shi. He, an taba kama wani aljanni da na ji ko gaskiya ne, ka san aljannin aka ce an kama su duka, sai ka ga wani malami ya sai yana ta magana babu taba gani ba. Ita magana, ita magana. To wani lokaci wani malami dai ya sai yana ta maganganu, aka ce malam wani menene wai shi da wani aljanni, amma aljannan aljani da aljanna sun ci shekara 2000 suna ba shi labarin manzon Allah, wai da suna, na ce ai yanzu ba mu da hujja, ba mu da wani evidence, amma na ta maganganu. To ire-ire wannan tsofaffin aljannan nan ko sun ka tambaye su wannan ansa ba su baka. Sun gudu.
Wannan babu, wannan babu.
Baka yawa.
Don ba da take da annabi ya auri to kan Nana Khadija har zuwa kan Nana Aisha.
Ba wanda ya fi su.
Wannan ba ta babu, babu, wannan babu.
Shi ne gaskiya magana nake.
Annabi da kanshi kamar yi aure duka da kanshi, Allah da kanshi ke zaba mai.
Thank you so much. Yau shi ne takobi, zai maka wani tambaya tsakani da Allah kuma ka gaya min gaskiya. Kai kana da mai dakinka ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
In kana magana da abokannanka ko aminanka, za ka buɗe bakinka ka ce musu kaman kafin ka aure matanka ba ta da wani daraja. Ba wani mace da tafi daraja.
Wannan babu.
To ka gani, inda mutum baka ka fari ma matanka.
Lokacin na yi don matan da zaka ka nemi zaka aure a wannan lokacin ta fi don mace duka baki ɗaya.
Very good. In ba ta da daraja baka aurenta.
Shi sa zai ba ka aure shi za ka aure ta. Ka nemi ta ka aure ta.
Kuna jin, kun gani takobi na san wada kan ga Dr. Tauhidi yana ta takobi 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 ka bari Dr. jin daɗi. Eh, don wannan 'yan sana kake bayarwa shine na adalci. Ranar da aka samu saɓani, sha samu saɓani. Abinda ba saɓani kai karara ne, musulmi duka ya faɗi karara ne. Ya faɗi. Ka gane ku? Shi yasa wani shawara zaka ba waɗanda suke gan kaman manzo Allah ya zabin mace, akwai wani mace da ta fita, wani shawara zaka ba su?
Da shi mai shi gwada ya gwada sunan wannan mace ne, gwada kuma ita ne wa, ita kuma wani na ubanta.
Ya Allah, uban ya ce zaka kawo mishi aiki in ka kira sunan shi.
A wannan lokacin yayi abin da kaji annabi ya ce ya zaɓe duka shi ne guntun magana shi na fari na Allah da kai shi ya zaɓi mai, abin da Allah kuma ya zaɓi mai kuma ai ba abin da ya fi wannan.
Kun ji ko? Kun ji?
Babu.
Takobi, a takobi ke hannunka yau. Yau dai ba sanda ka zo da shi ba. Takobi ka zo da shi. Yau dai. Ah, ba sanda ka zo da shi ba. Mun gode maka ƙwarai takobi. Allah saka maka da alkhairi. Masha Allah. Wato bawan Allah ya kira ya zo ya adalci. Maganar adalci ba son rai, ba son zuciya. Matan manzo Allah nan dukkan su gaba ɗai ba wani matan da ta fita. Kuma yanda nan line su, na line maka su 1, 2, 3, 4 har ka zo na ƙarshen, duk lokacin da manzo Allah ya ce wance zai aure ta, to wannan lokacin ta fi kowane mace. Ba wanda zaka kai zaka je ka kawo da ya fi wannan matan nan da ta fi ta darajar da manzo Allah zai aure ta. Babu. Duk duniyan ka tafi da duniyan aljannai duka da dabbobi, ko ina ka shiga duka sun ce maka babu, babu. Na biyun kuma da ya tashi aurenta ya ce wance zai aura, Manzo Allah ce zai aure ta, to wannan lokaci ta kuma sauran matan duniya duka ba wanda ya kai ta daraja. Na uku da ya tashi ya ce zai aure ta, to wannan lokacin nan kuma duk duniya wanda manzo Allah ya zaban nan ba wanda ya kai ta daraja. Na huɗu da ya tashi aurenta ya ce wance zai aure ta, duk duniya ba wanda ya kai wannan matan daraja. Haka har matan shi na ƙarshe, har manzo Allah ya koma Dar es Salaam. Ya san aka kira sunayen matan manzo Allah, ka san kaman ba wasu mata da suka kai su sam kuma fas. Na gaya muku tun farko, ba wanda ya isa ya bani amsa. Har yanzu nan da zan zo sallama, kowa ya kasa. Yanzu sauran mu kare su je cikin WhatsApp group na Cable FM suna ta tutuma, suna ta tutuma, suna ta haka haka da fukafukin su wuri, suna ta haka haka. Na samu su. Bonus call, minti da ya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Na gajiya dan waya kake?
Lafiya da waya, ƙoƙari ya aiki ya jama'a.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yawa, na ji tattaunawa da ake shi wannan tattaunawa ai kawai to wai ma abin da ke bani mamaki da ma akwai masu jani da haka ne.
A ɗaya mun zo da ɗaya gudu, ka sake jin shirin tun farko. Ya gudu.
Ok, to amma ai zan ba da example mana ma ko a nan ma a duniyan nan da muke ciki yanzu aka ce maka matar shugaban ƙasar Najeriya misali, akwai wata mata da za ta je ta ja da ita ne a duk komin kuɗin ta komin waye ka in ka je wurin matar first lady ake cewa fa dole sai kowa ya duka.
Na manzo Allah na manzo Allah ne ka ce ita second lady.
Na matan manzo Wanda kuma da wanda aka yi duniya da lafiya ma don shi kuma sannan ai ba jayayya cikin wannan magana gaskiya.
Ba jayayya, Ba jayayya, ba jayayya.
Hankali bai ɗauka, Allah hankali bai ɗauka ai.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, mun gode maka. Allah saka da alheri. A straightforward answer. Suna na Fuad Umar. Sun kasa su amsa wannan tambaya domin ba su yawa, kuma yana na wannan tambaya duk inda kake duniya, in wani ya tashi yana so ya kaskatar da matan manzan Allah, kai dai ka ba shi irin wannan tambayoyin ga ya kasa. In ya kasa, kagan ya munafurce kanshi, ashe ya sani matan manzan Allah sun fi kowane mata duniya. Wannan fact ne, gaskiya kenan. Gaskiya ne jiya, yau gaskiya ne, gobe ma gaskiya ne, kullum kullum gaskiya ne. Fuad Umar, until the next presentation, ina hope duka ku have good night. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.